Shin wane ne Jeffrey Epstein, shahararren hamshaƙin kawalin shugabanni da attajiran duniya? Turƙashi, muna roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji shin wane ne ma Jeffrey Epstein da kuma abubuwan da ya aikata. "Ni ba mai cin zarafin 'yan mata ba ne," in ji Jeffrey Epstein a zantawarsa da jaridar New York Post a shekara ta 2011. "Akwai bambanci tsakanin mai kashe mutane da kuma ɓarawon burodi." Epstein ya rasu ne a gidan yarin New York a ranar 10 ga watan Agustan shekara ta 2019, a daidai lokacin da yake zaman dakon shari'arsa kan zarginsa da safarar 'yan mata da cin zarafinsu. Ya rasu ne kimanin shekaru 10 bayan an yanke masa hukunci bisa samunsa da laifin saka ƙananan yara a karuwanci. Amma shari'ar ta baya an zarge shi ne da jagorantar wani gungun 'yan mata ƙanana da yake haɗa su da maza, zargin da ya sha musantawa. A watan Nuwamban shekara ta 2025 ne majalisun Amurka suka amince a fitar da sakamakon binciken kundin Epstein, inda daga bisani Donald Trump ya sanya hannu a takardar buƙatar ɓangaren shari'a ƙasar ta fitar da kundin. A ranar 30 ga watan Janairu ne aka fitar da takardu sama da miliyan da aka tattara bayanan harƙalla Epstein. Mataimakin Attorney General na Amurka Todd Blanche ya ce fitar da kundin ya kawo ƙarshen bincike da kai komo da ake yi kan buƙatar kundin. Sai dai har yanzu wasu, musamman 'yan jam'iyyar hamayya ta Democrats, na zargin cewa ɓangaren shari'a ƙasar ya rage tare da ɓoye wasu bayanan ba tare da cikakken bayani ba. Abotarsa da Donald Trump. A New York aka haifi Epstein kuma a birnin ya girma. Sannan ya koyi da darasin lissafi da physics a makarantar Dalton mai zaman kanta a tsakanin shekarun 1970s. A jami'a ma ya karanta nazarin physics da lissafi ne, amma bai kammala karatun jami'a ba. Wani mahaifin ɗalibinsa ya saka shi a cikin harkokin kasuwancinsa, inda ya bashi babban matsayi a Wall Street Investment Bank Bear Stearns. Ya yi aiki na shekaru 4 kafin ya buɗe nasa mai suna J. Epstein and Co. Kamfani ne da ya riƙa kula da kadarorin abokan hulɗarsa na kusan dala biliyan 1, kimanin fam miliyan 800, inda ya zama hamshakin attajiri. A lokacin ne Epstein ya fara rayuwa ta alfarma, ciki har da mallakar gidan alfarma a Florida da gidan gona a New Mexico. Sannan ya fara mu'amala da fitattun mutane da 'yan siyasa. "Na san Jeff sama da shekaru 15 da suka gabata," inji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a zantawarsa da mujallar New York a game da kundin Epstein a shekara ta 2002. Shugaban ya ce sun ɓata ne a shekara ta 2000, shekara ɗaya kafin a kama Epstein. Sannan ya nanata cewa bai ga wani laifin da ya aikata ba kawai domin ya yi mu'amala da Epstein. Fadar gwamnatin Amurka ta ce Trump ya taɓa fatattakar Epstein daga gidan shakatawarsa. Sannan Trump da kansa ya bayyana cewa Epstein yana sace 'yan mata ƙanana da suke masa aiki a wajen shaƙatawa na Mar-a-Lago Beach Club Spa. A shekara ta 2002 ya yi tafiya tare da tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da jaruman fim ɗin Kevin Spacey da Chris Tucker a jirgin yawo. Ya yi yunƙurin mallakar mujallar New York a shekara ta 2003, amma aka ƙi sayar masa. Sannan a shekarar ya bayar da gudunmuwar dala miliyan 30, kimanin fam miliyan 23, ga jami'ar Harvard. Tuni dai Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton suka amince su bayyana a gaban majalisar Amurka domin bayar da bayani kan bincike da ake ci gaba da yi kan kundin na Epstein. Haka kuma Epstein ya kasance abokin fitaccen ɗan siyasar Birtaniya Peter Mandelson, duk da cewa Mandelson ya ce ya yi da na sanin abotar, saboda abota ce ta sa aka cire shi a matsayin ambasadan ƙasar a Amurka a shekara ta 2025. Sai dai duk da abota da yake yi da manyan mutane a duniya, Epstein ya zaɓi gudanar da rayuwarsa a ɓoye, inda ba a cika ganinsa a tarukan mutane ba ko wajen cin abinci da sauran wuraren shaƙatawa ba. Ya yi soyayya da 'yan mata irin su tsohuwar sarauniyar kyawun Sweden Eva Andersson da Bin da kuma Ghislaine Maxwell, wadda ya ce ga mawallafi Robert Maxwell, amma bai taɓa aure ba.
Fuskantar shari'a. A shekara ta 2005 ne iyayen wata yarinya mai shekaru 14 ta kai ƙara wajen 'yan sanda a Florida cewa Epstein ya ci zarafinta a Palm Beach. "Baya ɓoye sha'awar da yake yi wa ƙananan yara mata," in ji marubucin Michael Wolff a shekara ta 2007. "Akwai lokacin da muke magana da shi bayan an fara maganar kundin, inda ya bayyana min cewa lallai yana son ƙananan 'yan mata." Sai dai ya samu nasarar ƙulla yarjejeniya da wani mai gabatar da ƙara a shekara ta 2008. Hakan ya sa ya samu sauƙin hukunci, inda aka yanke masa hukuncin wata 18 a gidan yari maimakon hukuncin ɗaurin rai da rai. Jaridar Miami Herald ta rawaito cewa mai gabatar da kara na tarayya Alexandra Acosta ne ya yi cuwa-cuwar rage zafin laifukan Epstein domin rage masa hukunci. Acosta ya ajiye aiki a watan Yulin shekara ta 2019 saboda samunsa da laifin harƙalla ɓoye bayanai game da binciken, duk da cewa ya kare matakin da ya ɗauka. Tun daga shekara ta 2008 Epstein yake cikin waɗanda aka ayyana a matsayin masu laifin cin zarafin mata, inda yake mataki na uku, wanda ke nufin an sa ido a kansa domin zai iya komawa ruwa ko da ya ce ya daina. Amma dai Epstein ya ci gaba da mallaka kadarorinsa har bayan da aka yanke masa hukunci. A watan Disamba shekara ta 2010 ne a ga hoton Andrew Mountbatten Windsor, ɗan sarauniyar Elizabeth, wanda a lokacin yake riƙe da sarautar Yarima Andrew, tare da Epstein a dandalin New York. A zantawarsa da BBC a watan Nuwamba shekara ta 2019, Andrew ya ce ya san Epstein ne tun a shekara ta 1999, amma a shekara ta 2010 ya je har New York domin su kwance abotar. Sannan ya ce ya yi dana sanin abotar. Wata wadda take zargin Epstein da cin zarafin mai suna Virginia Roberts, wadda ta koma amsa sunan Virginia Giuffre, ta yi zargin cewa an hana ta da Andrew ya yi lalata da ita tun tana 'yar shekara 17. Sai dai Andrew ya musanta zargin cewa ya yi lalata da ita, amma a shekara ta 2022 ya biya miliyoyin daloli ga Mrs. Giuffre domin samun maslaha bayan ta shigar da ƙara a kotu cewa ya yi lalata da ita tana ƙarama. Yanzu an samu wani sabon bayani da ke nuna alaƙar Epstein da tsohon matar Andrew, wato Sarah Ferguson. Masu gabatar da ƙara dai sun bayyana buƙatar a ƙwace kadarorin Epstein, ciki har da babban gidansa na alfarma a New York, inda ake tunanin yawancin badakalar da ake zarginsa da aikatawa a ciki aka yi, duk da cewa ya sha nanata cewa shi bai aikata laifin komai ba. Shari'a Maxwell. Bayan mutuwar Epstein sai aka fara maganar tsohuwar budurwarsa Ghislaine Maxwell. An kama ta ne a watan Yulin shekara ta 2020 bisa zarginta da taimakonsa wajen aikata laifukan cin zarafi. A watan Disamba shekara ta 2021 wani alkali a New York ya same ta da laifuka biyar daga cikin shida da ake tuhumata da su, inda aka yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. A lokacin tana da shekara 60 a duniya. Ana tunanin Maxwell ce ta haɗa Epstein da wasu abokan hulɗa irin su Bill Clinton da kuma Andrew. Ana tunanin duk da cewa alaƙar Epstein da Maxwell bata daɗe ba, sun ci gaba da harƙalla na tsawon lokaci. To masu sauraron mu, wannan shine a taƙaice bayani akan wato wannan wato mutum wanda ake cewa Jeffrey Epstein. Muna fata Allah madaukin sarki ya samu gama lafiya.